Mu kaman ƙaramar hukumar Yusufari ba za mu ce ga matsayin da muke so ya tsaya ba. Akwai mukamai da dama wanda muna gani a gwamnatance, insha Allah in kana da dama za ka iya taimaka a su. Duk mukamin da muka gani na gwamnati ne wanda daga ƙaramar hukuma zuwa jiha, Injiniya Muhammad ba wanda ba zai iya riƙe ba. Kuma idan har aka bashi ko jama'a suka ga ya dace ya zo ya tsaya, daman jama'a ake wa shugabanci, a shirye yake da ya zo ya tsaya. Abubuwan da yake tafe da ni, ina so in yi bayani ne akan wasu abubuwa na ci gaba da nake so in bayyana wa al'umma su san cewa da wani bawan Allah ɗan taliki yake, Injiniya Hassan Muhammad, muƙaddam ɗin Yusufari yake yi. Nake so in bayyana wa mutane su san cewa alheri ya kawo musu.
Kamar me da me da me kenan?
Injiniya Hassan Muhammad ɗin nan haifafen ɗan Yusufari Local Government ne, kuma injiniya ne a jihar Yobe, kowa ya san shi. To, alal haƙiƙa mutumin nan yana zaune a Abuja, kuma Allah ya kawo cikin garin Damaturu, mazaunin Damaturu ne, kuma ɗan Yusufari Local Government ne. To, ya ce ya kamata ya je ya taimaka mutanen ƙaramin hukumar Yusufari tunda mahaifarsa ne, ya kawo musu abubuwa na ci gaba wanda jama'a za su gani su yaba masa.
Kamar waɗanne abubuwa ya yi musu domin ci gaban rayuwar tasu?
Injiniya Hassan Muhammad zuwansa Yusufari Local Government da fari ma ya gama ya kamata ya yi, akwai gidauniyarsa da ya kafa, ya nemi masu ƙananan ƙarfi ya fara tallafa musu da taimako na naira 10,000 10,000, wanda ya ce ya ɗauki nauyi duk bayan wata ɗaya zuwa wata 2 zai rinƙa taimaka masu ƙananan ƙarfi da marayu a wannan gidauniya nasa, na ɗaya. Na biyu kuma ya ce insha Allahu da izinin Allah zai kawo ma'aikata da za su rinƙa buɗe wa mutane ido masu yana da makanta a ƙarƙashin gidauniyarsa.
Sannan sai kuma me musamman a fannin raya al'umma?
A fannin raya al'umma, Injiniya Hassan Muhammad ya ɗauki nauyin gyaran tuƙa-tuƙa a cikin garin Yusufari da ƙauyuka. Ya fara yi a cikin Yusufari kuma ya ce sannan zai yi a ƙauyuka. Ya gyara tuƙa-tuƙa na ruwa a taƙaice sun kai kusan guda 40 a ƙarƙashin gidauniyarsa.
Wani zai ce ba wani matsayi ko wani muƙami yake nema a gwamnatance ba yasa yake waɗannan ayyukan ci gaban al'umma?
Eto, in akwai matsayi da yake nema ma ko mukami da yake nema a gwamnati, yanzu tukunna ba mu kai ga wannan lokacin ba, kuma mu sauran jama'a bai bayyana mana cewa ga abin da yake nema ba. Muna addu'a dai Allah ya kai mu wannan lokacin, in ma da akwai din yanzu bai gaya mana ba.
Yanzu da a ce ya ce yana son ya shiga muƙamin gwamnati ko siyasa, a wane matsayi ko kuma wace takara kuke so ya fito ya yi a ƙaramar hukumar?
Mu kaman ƙaramar hukumar Yusufari ba za mu ce ga matsayin da muke so ya tsaya ba. Akwai mukamai da dama wanda muna gani a gwamnatance, insha Allah in kana da dama za ka iya taimaka a su. Duk mukamin da muka gani na gwamnati ne wanda daga ƙaramar hukuma zuwa jiha, Injiniya Muhammad ba wanda ba zai iya riƙe ba. Kuma idan har aka bashi ko jama'a suka ga ya dace ya zo ya tsaya, daman jama'a ake wa shugabanci, a shirye yake da ya zo ya tsaya.
Wani zai ce tunda aiki ne na raya al'umma, shin me yasa gwamnatin ku bata ja irinsa a jiki ta ba su wani matsayi domin a riƙa tafiya da su a gwamnatance ta yadda za su ci gaba da tallafa al'umma ba?
Yanzu haka ma abin da yake yi shi Injiniya Hassan Muhammad yana tare da mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni. Kuma abubuwan da yake yi din yana taimakawa gwamnatin mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni. Kuma don ya taimaka masa din ne ma ya ƙara ƙarfi a wannan gidauniyar nasa, ya ce ko da gwamnati tana yi din, mu ma da muke tare da gwamnatin jiha din da ƙaramar hukuma ya kamata mu ma mu sa hannunmu mu rinka taimakawa.
Ko dai dama gwamnatin ce take ba shi abubuwan da yake tallafa al'umma?
A ba gwamnati ba ce, ba gwamnati ba ce, yanzu ba gwamnati ce take bashi ba. Kuma ko da gwamnati za ta neme shi da ta bashi, a shirye yake da ya karɓa ya je ya bayar, banda nasa kuma da yake yi. Ita ma gwamnati akwai fannuka da dama da take taimakawa daga ƙaramar hukuma zuwa jiha.
Idan za a ce ka ƙiyasta aƙalla kamar ya share wa al'ummar ƙaramar hukumarsa nawa hawayen da yake damunsu, kamar ta fannin samar da A aiki na ido da kace da sauransu, aƙalla yau kamar mutane nawa?
Yanzu maganan aikin ido ba a yi ba, za a yi. Na gaya ma batun maganan gidauniya na tallafa mutane masu ƙananan ƙarfi. Yanzu haka wanda aka yi na farko an yi wa mutum 100 na masu ƙananan ƙarfi da kuma ƙungiyar marayu yanzu da kuma mutane da Allah ya yi musu rasuwa an taimaka iyalansu. Yanzu haka an yi wa mutum 100, kuma na gaya maka duk bayan wata 2 za a ci gaba da yin wannan taimakon. Kuma na aikin ido yanzu haka ana nan an yi bukin na cewa za a kawo likitoci za su zo ƙaramar hukumar Yusufari don su ga cewa an tallafawa talakawa a Yusufari. Kuma duk wani taimakon da kaga za ka iya nema ko za ka iya faɗa jama'a su nemi alfarma, injiniya yana yi. Ko da a cikin satin nan akwai wasu mutane masu ƙananan ƙarfi marasa lafiya wanda shi ya ɗauki nauyin cewa zai taimaka musu wajen ya ga cewa an kai su asibiti, Allah ya ba su lafiya.
To ba iya ƙaramar hukumar Yusufari ba, a kewayenta da ma jihar Yobe baki ɗaya iya cewa akwai mabukata da kuma talakawa da marayu. Shin akwai buƙatar nan gaba kenan zai iya faɗaɗa wannan gidauniyar tasa domin ta amfanar da ba iya 'yan ƙaramar hukumar Yusufarin ba ko kuma dai iya 'yan Yusufarin za a taimakawa?
Da izinin Allah, buƙatansa ba na iya cikin ƙaramar hukumar Yusufari ba ne, duka jihar Yobe ne. Daga cikin sharkwata na jihar Yobe, duk wani ƙaramar hukuma da take Yusufari Local Government a jihar Yobe, injiniya a shirye yake da ya ga cewa ya tallafa a ƙarƙashin wannan gidauniyar nasa. Daman ta jihar Yobe ce gaba ɗaya. Yusufari ɗin ma yana yi saboda mahaifarsa ne kuma local government nasa ne, amma duka jihar Yobe yake so ya tallafawa, kuma a shirye yake da duk wani mutum na wata ƙaramar hukuma da in ya zo a ƙarƙashin gidauniyarsa ya nemi taimako da ya yi masa.
Babban abin da ake magana in ana maganar ci gaban al'umma da kuma a raya su shine maganar noma da kiwo. Akwai wani shiri da ya yi ƙarƙashin wannan ƙungiyar tasa domin inganta harkar noma?
Daman maganan noma da kiwo, mu mutanen arewacin jihar Yobe da kai duk ma Yobe gabaki ɗaya ba abin da muka sa a gaba irin noma da kiwo. Shine abin da muka sani kuma shi muke yi. A cikin wannan ƙarƙashin gidauniyan duka injiniya ya ce abubuwan da yake ga na raya ƙasa ne kuma na raya al'umma ne, a shirye yake yana nan yana ta ittifaƙi ya ga wanne ne ya dace ya taimaka jama'a su samu ci gaba, wanne ne kuma wanda bai dace a taimaka jama'a ba don ya nesanta jama'a da shi. Batun maganar noma da kiwo shi ma an saka a cikin layin da ana gani insha Allahu za a taimaka mutane.
A matsayinku na masu taimaka masa, to wanne shiri kuke da shi ko kuma wane tabbaci kuke da shi na cewar wannan tallafin yana zuwa hannun waɗanda ya kamata ba wasu ne daga sama-sama suke ƙunshe abin ba?
A'a, muna da tabbaci, muna da tabbaci, kuma da izinin Allah ba za mu yarda da cewa tallafin da za a taimaka mai ƙaramin ƙarfi ko maraya ko kuma mutane wanda ƙarfinsu ya gaza mu bari ya yi almundahana ba. Muna nan muna ba da shawarwari, kuma akwai mutane da suke tare da shi wanda suke ba shi shawarwari ko da yaushe ba dare ba rana akan in aka ba da saƙo sai sun ga cewa wannan saƙon ya je hannun mutanen da aka yi domin su.
To batun kuma isar masa da saƙon wani ƙalubale da wasu suke fuskanta ko kuma wata al'umma ko ƙungiya fa, kiransa ake ko kuwa wani wuri ne yake da shi da yake zuwa ya tattauna da irin masu wannan ƙorafe-ƙorafen?
Akwai wakilai, akwai wakilai. Wakilan su ne na cewa masu ba da shawara, su suke yin magana da mutane kuma suke magana da shi. In har taimakonka ya cancanta a taimake ka, ba kuma yaudara ne ko ƙarya ko riya ko kuma don shirya kanka kawai wani buƙatar ka na kanka ba, in dai har ya dace a taimaka ɗin, ko kai ne haka ka bashi shawara ka ce gashi gashi akwai mabuƙaci a wurin wanda kuma yana buƙatar a taimaka masa, a take in ya tabbatar da cewa hakan ne kuma zai taimaka.
To menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Yobe da ma ƙaramar hukumar Yusufari da ma shi kansa wannan injiniya da yake wannan aiki?
Injiniya Hassan Muhammad muƙaddam ɗin Yusufari, saƙona na godiya ne. Ina yi masa godiya bisa ga irin abubuwan da yake na alheri na ci gaba, kuma ina fatan Allah ya saka ya ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yi. Mutanen Yusufari, wannan tafiyar ta kowa da kowa ce, a shirye muke daga shugaban ƙaramar hukuma na Yusufari da kuma manyan zaɓaɓɓunmu da aka zaɓa a Yusufari, kamar shi shugaban ƙaramar hukuma Yusufari kullum a shirye yake da ya ba da shawara, kuma yana magana akan cewa abubuwa na ci gaba a zo a bashi shawara da kuma sauran jama'a mu ga cewa garin nan ya ci gaba.